بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Assalamu 2 ga watan Safar, hijira 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan 9, miladiya 2021. Insha Allah Rabbi, yau ma maulanmu a Sheikh Malam Muhammadu Kuri, shugaban ƙungiyar masu wa'azin Fitiyanatul Islam na jihar Yobe, zai ci gaba da karanta mana littafin Muwaɗɗa Malik a wannan zawiya mai albarka. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu malamai da iyayenmu dattawa maza da mata da sauran almajirai irina wanda suke jin sautin mu a inda suke da wanda muke musharaka da su a wannan wuri mai albarka, muna isar da umarnin Annabi kamar yadda ya yi mana umarni a cikin kowane hali, gabatar da sallama kafin gabatar da komai. A cikin ƙarƙashin da'awar manzon Allah da biyayya ga annabin namu shine nake gabatar da wannan umarni kamar yadda na faɗa da a baya. Masu jin sautinmu da kuma wanda muke tare da ku a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna godiya ga Allah da ya ƙara haɗa fuskokinmu a cikin wannan mako mai albarka a cikin tunatarwa, ma'ana kanmu da kanmu, abin da ya shafi mu wanda aka yi mana umarni cikin addinin Islam shine bautar Allah. Bautar Allah kuma tana yi ne ta hanyar sanin yadda za ka bauta wa Allah gwargwado ta hanyar ilimi, yadda aka yi mana umarni cikin addini mu bauta wa Allah gwargwadon ikonmu. Alhamdulillahi, wannan littafi da muke karanta shi a cikin kowane mako wanda ake gaya masa Muwaɗɗa Malik ɗin nan, mai gabatar da komai ya riga ya gabatar. Za mu shiga karatu ne direct a cikin wannan littafi. Babin da za mu shiga shine babi na 29. Babi na 29 ɗin nan ko shine babul mustahadati. Babi ne da zai yi bayanin jinin istihada da mata suke yi. Shi jinin istihada ba jinin haila ba ne, ba na biki ba ne, ma'ana na aihuwa. Jini ne wanda yake zuwa mata ta hanyar larura. To shi ma hukuncinsa daban. Yadda aka ce jinin istihada ɗin nan ya bambanta da bayanin jinin haila da jinin biki. Hadisi na farko a cikin wannan babi shine hadisi na 133 ba da huɗu, hadisi na 134. Haddasani Yahya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Hisham bin Urwata, daga Hisham ɗan Urwata, an abihi, daga babansa ya samu bayanin wannan hadisi. An Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha matar annabinmu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, qalat, abin da take cewa, qalat Fatima bintu Abi Hubaishin, Fatima yar Abi Hubaishi ɗin nan, Ta ce ya Rasulallah, ma'ana ta yi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana gaban annabi saboda neman fatawar abin da take so ta samu bayani a kansa a wajen manzon Allah. Abin da take gaya wa annabi tana cewa inni la aqharu ya Rasulallah, ni ba na samun tsarkaka kowane lokaci, wannan jinin istihaba din yana tare da jikina, ba na samun yin tsarki. A fa'ada'u sala, wai ya Rasulallah, zan daina sallah ne saboda wannan jinin? Faƙala ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sai ya faɗa mata, inna ma zalikil irqun, wai wannan jinin da yake kwaranya jikinki na istihaba wata jijiya ce ta illa, akwai abin da ya taɓa wata jijiyar ki, jinya ne ya haifar da wannan jinin. Walaysa bil haida, ba jinin haila ba ne. Fa iza aqbalat al haidatu, lokacin da haila ki ta gabato, to faturiki sala, sai ki daina sallah. Fa iza zahaba qadaruha, lokacin da jinin haila ya gushe gwargwadon gushewar da yake yi, fagasili an dami, sai ki wanke wannan jinin, ma'ana ki wanka, wa salli, ki ci gaba da yin sallah. Shi jinin istihaba ko da yana gudana a jikin mata, to za su ci gaba da yin sallah, kuma duk abin da ya dace a yi da su akan yi da su. Wannan jinin istihaba din baya hana a yi ma'amala da su, kamar yadda za mu tsinci karatu a gaba a bakin annabinmu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Shi ne ƙarshen wannan hadisi. Sai hadisi na 135. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Nafi, daga Nafi, an Sulaiman bin Yasar, daga Sulaiman dan Yasar, an Ummi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Ummi Salamata matar annabin mu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. A anna imra'atan, lalle wata mata, kana ta kasance taharraqud dima'a fi ahad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tana yawan zubar da jini a zamanin manzon Allah, ba ta iya kwantarar ɗin jinin da ke zo mata, kowane lokaci a cikin jini take. Fastabtat laha Ummu Salamata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salamata matar annabi sai ta yi mata fatawa a wajen manzon Allah, ma'ana ta tambayi annabi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, litanzur ila adadin layali wal ayyam, ta riƙa saurarawa, ta riƙa dubawa zuwa adadin darare da kwanaki, ma'ana wuni da kwana, allati kanat tahiduhunna, wadda ta kasance tana yin haida, mina shahar, na daga wannan watan, ta riƙa saurarawa ta gani, a qabla an yusiba allazi asabaha, kafin wannan abin da yake samun ta ya same ta, kafin wannan jinin istihadin ya same ta, ko kafin wannan jinin haila ya zo mata. To idan jinin haila ya zo, faturiki sala, sai ta daina sallah, kadar zalika min shahari, gwargwadon yadda jinin haila yake mata a cikin wannan wata din. Idan jinin haila ya zo, sai a daina sallah. Idan ya wuce, jinin istihaba ne kuma, sai a ci gaba da yin sallah. Fa iza kallafar zalika, yayin da haka din ta juya baya, ma'ana hailan nata ta juya baya, faltasil, sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka, me za ta yi? Sun malitas tashfir, sai ta yi kunzugu. Mata ne suka san kunzugu, wani abu ne bisaubi da tufa suke samu suna sakawa a jikinsu, to wanda yake hana jini ya riƙa kwaranya a jikinsu har a gane. Idan ta yi haka, sun matu salli, sai ta ci gaba da yin sallar ta din, ko da wannan jinin yana tare da ita. Jinin istihaba baya hana yin sallah, jinin biki ne da jinin haiza suke hana yin istihaba, suke hana yin sallah. Shine ƙarshen wannan hadisi. Sai a hadisi na 136. Wa haddasani an Malik, shehin malami ya yi mana zance, an Hisham bin Urwata, daga Hisham ɗan Urwata, an abihi, daga babansa, an Zainaba binti Abi Salmata, daga Zainaba ‘yar Abi Salmata, annaha ra'at Zainaba binta Jahashin, ita ɗin nan ta ga binta Jahashin, allati kana tahta Abdullahi bin Aufi, tana ƙarƙashin mulkin Abdurrahman dan Aufi. Wa kana Tustahadu, ta kasance tana yawan jinin istihada. Yawan jinin istihada da take yi, me yake faruwa? Fakana, sai ta kasance taktasilu, tana yin wanka, wa tusalli, tana ci gaba da yin sallar ta din. Kamar yadda aka faɗa, shi jinin istihada dai ana ƙara fahimtar da mu cewa baya hana yin sallah dan an gan shi din. Shi ne ƙarshen wannan hadisi. Sai hadisi na 137. Wa haddasani an Malik, a Imamu Malik ya yi mana zance, an Sumayyin maula Abi Bakar bin Abdurrahman, daga Sumayyi bara ne na Abi Bakar bin Abdurrahman, anna Qa'a, wani sahabi ne ake ce masa Qa'a bin Hakim dan Hakim, wa Zaida bin Asalama, da Zaida dan Asalama, arsala, sun aika shi, ila Sa'id bin Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib, yas'aluhu, dan ya tambaye shi. Da ya je ya tambaye shi, me yake ce masa? Kaifa taktasilul mustahadatu, yaya ne matar da take istihada za ta yi wanka? Faƙala, amsar da ya bashi sai yake ce masa: taktasilu min duhurin ila duhurin, ta yi wanka daga tsarki zuwa tsarki. Ma'ana lokacin da take cikin istihada tana cikin tsarkinta kenan. Lokacin da jinin istihadan ya gushe, haila ta zo, ba ta cikin tsarki. To ta yi wanka tsarki zuwa tsarki. Lokacin da ta tabbatar da jinin istihada ne jikinta, to ta yi wanka, ibada ya kama ta kenan. Wata tawadda'u li kulli salatin, amma wajibi ne ta riƙa yin arwala a cikin kowace sallah. Mai istihada ba za ta riƙe arwala ta ce za ta yi sallar la'asar da arwalar azhar ba. Kowace sallah ta zo mata, dole ne ta canza arwala. Ina ji ana fahimtar abin da nake faɗa ba? Fa in galaba haddamu, idan jinin ya riga ya rinjaye ta, ma'ana ya zan ya yi yawa tattare da ita, istashfar, sai ta yi ƙunzugu ɗin nan abin da na faɗa, ta sabuwar yanki daga cikin tufa sai ta sanya a jikinta, ta ci gaba da yin wannan ibada ko da jinin yana kwaranya. Iya lokaci lokaci ta je ta cire wannan yankin da ke jikinta wanda ya hana a ga jini ɗin, tana gyara shi kuma tana mayarwa a jikinta. To shine dai hukuncinta ɗin haka. Ƙala Yahaya, shehin malami Yahaya ya faɗa mana, ƙala Malik, Imamu Malik ya ce: al'amuru indana, wannan shine umarnin da yake wajenmu, ma'ana al'amarin da yake wajenmu, annal mustahadata, lalle ita mai jinin istihada, idza sallat, idan ta yi sallah, anna li zawjiha an yusibaha, yana daga mijinta zai iya kusatar ta. Jinin istihada din baya hana ka sadu da mace, kamar yadda aka ce ba a saduwa da su a jikin haila ko na biki a misalance. Jinin istihada in yana tare da mace lokacin da ta yi sallah, za ka iya kusatar ta irin kusatar aure kamar yadda aka saba, wannan jinin ba zai hana ba. Shine bambancin da aka samu da jinin haila da jinin biki da kuma jinin istihada ɗin da aka faɗa. Shi baya hana a sadu da mace ɗin, in dai yana tare da ita, to mijinta zai iya kusata ta kamar yadda muka samu. Wa kazalika nufasa'u, haka nan mata masu biki, masu jego kenan, idza balagar aqsa ma yamsuku nisa, idan suka kai mafi nisan yadda mata jini yake tsaya, yamsuku nisa addamu, yadda jini yake riƙewa a jikin mata din. Mace ce take cikin jinin biki, ta kai adadin da aka san in jinin ya kai wannan adadi ta fita jinin biki. A fa'in ra'at damma ba da zalik, idan mace mai jinin biki ta ga jini bayan haka din, fa innahu yusibuha zawjuha, ita ma mijinta zai iya kusatar ta. Wa inna ma lalle hiya, ita ɗin nan, bi manzalatil mustahadati, a wannan lokacin tana cikin matsayin mai jinin istihada ne, ba jinin biki ba. Inda ya wuce adadin da aka san an ƙayyade musu kamar yadda shari'a ta yi tanadi, in ta gota haka sai ta ga jinin ya ci gaba da zuwa, to tana mai matsayin istihada ne, jinin biki ya kauce mata kenan a wannan lokaci. Kala Yahaya, abin da shehin malami ya faɗa, a ƙala Malik, Imamu Malik ma ya faɗa, Al'amuru inda na fil mustahabati, wannan shine umarnin da muka samu, al'amarin da yake wajenmu a wajen mata masu jinin istihaba, ala hadisi Shihabi bin Urwata, a bisa hadisin Shihabi dan Urwata, an abihi, wanda ya samu daga babansa. Wa huwa ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalik, shine mafi soyuwar abin da ya zo a wajen mu fi zalika, a cikin bayanin mace mai jinin istihaba. Wannan shine ƙarshen babi, hadisin da yake ƙarƙashin wannan babi na mustahaba din. To sai babi a na uku kenan ba? Na babi na 30, a babu ma ja'a min baulin sabi, babi ne na 30 wanda ya zo da bayanin akan bayanin fitsarin yaro ƙarami. Shi wannan babin abin da zai muna bayaninsa kenan. Hadisi na 139. Haddasani Yahya an Malik, shehin malami ya yi mana bayani daga Imamu Malik, an Hisham bin Urwata, daga Hisham dan Urwata, an abiyi, daga babansa, an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha matar annabi mu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, annaha qalat, ita ɗin na abin da tace: utiya Rasulullahi bis sabi, an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani ƙaramin yaro, fa bala ala saubihi, shi yaron sai ya fi tsari a bisa tufar manzon Allah wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Fada'a Rasulullah, manzon Allah sai ya kira a kawo masa bima'in, ruwa, fa atba'ahu iyahu, sai aka ga ya bi wannan bayan fitsarin da wannan ruwan ya yayyafa, ba a ga ya wanke wannan kayan da ke jikinsa ba. Idan fitsari ko najasa ta bayyana a jikin kaya, to bagiran da ta bayyana shi ake so a wanke, ba wajibi ba ne a ce sai an wanke kaya gaba ɗaya. Ana jin abin da muke faɗa gwargwado kuma ana fahimta ba? Hadisi a na 140 daidai. Wa haddasani an Malik an Ibn Shihabin, daga ɗan Shahab, an Ubaidillahi bin Abdullahi bin Utubata bin Mas'udin, an Ummi Qaishin binti Mihsanin, annaha, ita ɗin nan, atar bi ibn laha sagirin, ta zo da wani yaron ta ƙarami, lam yakul lam ya'kul ta'ama, shi wannan yaron baya cin abinci, sai ta zo da shi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo da shi, fa ajlasahu fi hajarihi, sai ta ajiye shi, suna cewa hajarihi a ɗakin annabin, ko kace a rumfar manzan Allah haka. Fa bala ala saubihi, wannan yaron sai ya fi tsari a bisa tufan manzan Allah. Fa da Rasulullahi bi ma'in, sai manzan Allah ya kira a kawo masa ruwa. Da aka kawo masa ruwa, fa nadahu, sai aka ga ya yayyafa ruwan a jikin fitsarin, walam ya gasilhu, bai wanke tufan ba. Ina ji ana fahimta ba? Shine hukuncin in ka ga haka din, kai ma abin da za ka yi shine koyarwa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Abu ne wanda ya zama kamar kaɗan kuma ba kaɗan ba ne a cikin addini. Abin da ba ka san da shi ba, to ba ka da hukunci a kansa. Abin da ba ka sani a kansa, ba za ka yi hukunci a kansa ba. To duk abin da kuke gani karamar magana ce, babbar magana ce inda ba dan annabi ya warware mana ba. In abin ya faru sai mu rasa ta yadda za mu yi, mu rasa yadda za mu kullu wa abun. To wannan shi ne ƙarshen babi ɗin. Sai babi na 31. Babi na 31 ɗin nan, babu ma ja a fi bauli ƙa'iman wa gairihi. Ma'ana wannan babin zai mana bayanin yin fitsari a tsaye kuma da rashin fitsari a tsaye ɗin. Amma kar ka ji an ce fitsari a tsaye ka ji wai ya samu asali ne. A'a, idan ka ji abin ya faru cikin rashin abin da aka so ne abin ya faru. Don haka ake so a samu malaman da suka san meye ne karatu su yi bayani akan karatu. Kar ka ce ka ji an ce an yi fitsari da tsaye, kai ma ka ci gaba da yin fitsari a tsaye. Allah yana buƙatar alkunya, alhaya'u min al-iman. Ita kunya tana daga cikin alamar imani ne. In kaga mutum mai kunya, to mai imani ne. Komai zaka ji ya faru, amma da irin yadda abin ya faru manzo Allah zai hukunci kan abin.
Hadisi na 141 kenan ba, shine wanda yake kan farko a wannan babi. Haddasani Yahya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Yahya bin Sa'id, daga Yahya dan Sa'id, annahu qala, abinda ya faɗa, da kala a arabiyun masajida, wani balarabin ƙauye ne, ma'ana ya zo ya shiga masallaci, masallacin manzon Allah. Da ya shiga masallacin manzon Allah, ne yake faruwa? Fa kashafa an farjihi, sai aka ga ya yaye gabansa, ya cire wandansa, liyabula, saboda ya fi tsari. Fasahan nasu bihi, sai mutane suka yi masa tsawa da ƙarfi. Kaga ashe fitsari da tsayan nan ko kuma rashin kunya din ba abu ne mai kyau ba. Da suka ga yayi, su sahabban mai suka yi tsawa, suka yi masa fada, hatta ala sautu, har sai da sautin su ya dagu, ko ina ana jin tsawar fadan da suke wannan shi ainihin balarabin ƙauyen da ya zo ya yaye gabansa ya ci gaba da yin fitsari a cikin masallaci. Ai ba masallaci ba, in dai da cikakken hankali da basira, ko ɗakin da kake kwanciya ai ba za ka yi fitsari ba. To amma ya zo da rashin sani ne, shi iya fahimtar sani ta bashi yin haka din. Ba wai izgili ne ga manzon Allah ba, a'a, fahimtar sa ce ta bashi yin haka din, ba damuwa ba ne. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana ci gaba da yi masa tsawa, annabi mu mai tsira da amincin Allah sai ya ce, utruku, ku ƙyale shi, saboda alkunya ta manzon Allah da rufe asirin bawa. To fatruku, sai suka ƙyale shi. Lokacin da ya fi tsarinsa ya kare, fa amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi zanubin min ma'in, sai manzon Allah ya umarni a zo masa da wani shantali ko kace buta ta ruwa. Da aka kawo buta ta ruwa din, fa subba ala zalikal makan, sai manzon Allah ya zuba wannan ruwan a wannan wuri din inda ya fi tsari din. Wai rufin asiri na manzon Allah, shi annabi ba mai tona asirin bayi ba ne. Ko da sako manzon Allah ya tura ka, je ka so mana abu kaza, sai ka je ka canza. To in ka zo ba ce maka me yasa ka so mana abin da ba shi nace ka so ba, sai ya ce ai da abu kaza ka so da yafi.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi mai rufe asirin bawa ne, ba a zuwa gaban manzon Allah a koma da kuka. Duk wanda ya zo gaban manzon Allah da farin ciki yake komawa. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, rafa'atu ila dahal aminu shikayati walan yulfazu shakawal ilaihi falan yushki. Ina kiran halittun Allah, kowa ya ce kai kukansa wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina kiran halittun Allah, kowa ya tashi ya kai kuka wajen annabi. Falan yulfazu shakawal ilaihi walan yushki, shine annabin da ba a taba ganin wanda ya kai kuka gaban annabi ba annabi bai share masa hawayensa ba. Ya dawo da kuka. Ka kai kuka gaban annabi, ko za a tozarta ka, annabi ya bari a tozarta ka? Babu wannan. To wannan shine ɗabi'un manzon Allah. Abin da yake tsakaninmu da bayan Allah tausayi. Idan mutum bai san abu ba, to cikin hankali ake masa nasiha ya sani, ba da gautsi ba. Wasu mutane idan suna so su biya bukatunsu cikin algus nasu, ina jin wani malami ya yi magana kan wata magana, ɗayan sai ya tashi kawai abin da yake cewa, ai abi a hankali, abi a hankali, saboda Allah tabaraka subhanahu wata'ala yana cewa Annabi Musa da Haruba, izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyina. To da haka ya kwaci kansa. Da ni ne sai in ce ai fir'auna kafiri ne, abinda nake so ka faɗa mini ka faɗa na ga abinda ai shi fir'auna kafiri ne, abinda zaka gaya mini me annabi ya faɗa kan munafukai. Bayanin da za a yi wa kafiri daban, bayanin da za a yi wa munafiki daban. Wannan ayar ba a nan take aiki ba. Shi wannan wanda ya zo bai san yadda abin yake ba, kuma daga ranar da aka yi masa nasiha ya daina. To shi in an ga munafurci cikin addini ba kyalewa ake ba. Waccan ayar da aka ce izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyina, shi ai fir'auna ba musulmi ba ne, ana rarrashin sa ne ma ya gane musuluncin. Shi ko munafiki ya shigo musuluncin barna yake ciki. Kaga.